Bayan mutuwar Sheikh Abubakar Sadiq Pharmacy, malamin nan matashi ɗan jihar Gombe, shi ma Sheikh Nuru Khalid an kwantar da shi a wani asibiti a ƙasar Saudiyya. A wannan bidiyo, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya yi wani jawabai mai taɓa zuciya wanda ya yi kama da wasiya yake yi yana bankwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, in kuna ganin wannan bidiyo, to ina muku fatan alheri. Ina fatan Allah ya muku albarka. Tafiya ne ta yi tafiya har an zo inda aka zo. Alhamdulillah. Tafiyar shekara 66 ba ƙaramar tafiya ba ce. Abin da muka samu a cikinta na alheri, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba ƙoƙarinmu ba ne. Abin da ya kubce mana ko kuma muka aikata na sharri, wannan daga shaiɗan ne. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana. Ya yafe mana.
Can you close your camera, please?
Okay, I will.
And make yourself in the middle flat. Can you close it?
Saƙona gare ku shine Allah ya muku albarka. Waɗanda suke bibiyan mu suke mana fatan alheri, Allah ya musu albarka. Waɗanda suke ba su fahimce mu ba, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya.
To Allah Ubangiji ya tashi kafaɗin malam, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Sai kuma mu garzaya jihar Gombe, inda mutuwar Sheikh Abubakar Sadiq Pharmacy ta girgiza al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Na farko shine mutuwa. Mutuwa ake ce mata silent preacher, kurman mai wa'azi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku abun wa'azi guda biyu, ɗaya na magana, ɗaya baya magana. Mai magana shine Alqur'ani, wanda baya magana kuma shine mutuwa. Alwa'idu samit kenan. Ba ta magana ita mutuwa, kawai ɗaukan mutane take yi. Shine Allah yake faɗa, kullu nafsin za'iqatul maut. Kowanne abu mai rai, wannan kullun kulliya ne, duk wani abun da yake da rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Kin shirya? Wallahi duk imanin mutum, duk yanda Allah yake son ki ko yake son ka, sai ka ɗanɗani mutuwa. Duk duniya babu wanda Allah yake so irin manzon Allah. Ya ɗanɗana mutuwa. Da bakin annabi mai albarka yake cewa, inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da magagi. Idan manzon Allah zai ce mutuwa tana da magagi, ina ne ina ke? Wanda a shi fa musulmi a duniya bai taɓa asara a duniya irin rashin manzon Allah ba. Baka taɓa wata asaran ta kai rashin manzon Allah a duniyan nan ba. An gane ko? Babu wannan asara.
Allahu Akbar. Marigayi Sheikh Abubakar Sadiq Pharmacy kenan a lokacin da yake wani wa'azi akan mutuwa. Gashi nan kuwa mutuwar ta cin masa. Tun dai makonni kusan 6 da suka gabata dai aka sanar da cewa malamin yana fama da rashin lafiya, har Albanin Gombe ya sanar da buƙatar cewa a sa shi cikin addu'a domin yana fama da matsanancin rashin lafiya da a rayuwarsa ma bai taɓa irinsa ba.
Yan uwa, Malam Abubakar Sadiq Pharmacy yana ƙara buƙatar addu'ar mu. Kamar yadda muka sani, a cikin satin nan Malam Sadiq Pharmacy bai da lafiya, kuma abin gaskiya za mu iya cewa serious, domin ya shiga halin da tun kusan tun da yake a rayuwa bai taɓa shiga ba. Haƙƙi ne a gare mu a matsayinsa na malami mai da'awa, kuma wanda yana daga cikin wanda muke harkoki na da'awa tare, haƙƙi ne akan mu taya shi addu'a Allah ya yi masa wannan matsalar tasa, Allah ya yi masa wannan jinya tasa, Allah ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafaɗinsa, subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya tare da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Bayan ya jinya na wasu kwanaki a jihar Gombe, daga nan aka sauya masa asibiti zuwa jihar Kano. A nan Kano ɗin ne dai Allah ya masa cikawa a wannan Juma'a.
Kira Malam Sadiq Pharmacy, wanda sananne ne a cikin garin nan da ma wajen garin nan. Yau Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa. Kimanin ƙarfe 11 muke samun labarin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa a garin Kano bayan jinya da ya yi na ɗan tsawon lokaci.
Bai wuce kwana 2 da suka wuce ba aka tafi da shi garin Kano domin a ji a ƙara duba shi, amma Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsa yau. Malam Sadiq Pharmacy mutum ne da aka san shi da ƙoƙari sosai wajen karantar da addinin Musulunci. Sa'annan mutum ne mai taimakawa iyalansa, 'yan uwansa, matansa, na kusa da shi. Wannan duka bai ɓoyuwa ga mutane. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya dubi waɗannan kyawawan ayyuka nashi, ya masa rahama, ya masa gafara. Kafa bil mauti wa'iza, mutuwa ta isa ta zamanto mana abun wa'azi. Kullum mutuwa ake yi, amma mu kuma kullum ƙara gafala muke yi. Sai ka yi kwana 3, ka yi kwana 4, ka yi sati ɗaya, wani ma ya yi wata tukunna kafin ya tuna mutuwa, kafin ya ji mutuwa a jikin shi. A tsakankanin kwana 3 nan da ake samu wanda kake gafala ba ka tuno mutuwa, to a cikin waɗannan kwanakin mutuwan za ta zo ta ɗauke ka. A tsakankanin wannan kwanaki 2 nan da kake gafala ba ka tuno mutuwa, ko sati ɗayan nan, a tsakankanin wannan lokacin za ta zo ta ɗauke ka. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ke cewa la ta'tikum illa baghta, mutuwar ba ta faɗo muku, ba ta zuwa muku sai a lokacin da kuke gafale, tana zuwa muku ne ba zata. So yana da kyau mu mawa kanmu karatun ta nutsu, ya zamanto babu wani abun da ya fi muhimmanci mu sa a gabanmu fiye da tuna mutuwa, domin tuna mutuwan nan ita ce za ta sa mu gyara ayyukanmu, mu ƙara dumfarar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ina gaya muku, na jima da jinjinawa maza. Ni namiji ne, amma na jima da jinjinawa maza. Na faɗa ko da a kuɗuban nan da na yi lokacin ina amir a Heltel Kaltungo, farkon sallah na na gawa kenan a duniya farko. Sai ga wasu za su tafi ta wajen Numan ɗin nan kasuwanci da mota irin habbodin nan, sai suka yi hatsari, guga ya faru. Duka mutane bakwai ɗin nan babu wanda kafansa bai fita ba. Aka zo aka kawo su asibitin general da ke kusa da makarantarmu lokacin Health Kaltungo. Aka kira ni, aka ce ni zan yi sallan gawan. Aka jera su su bakwai a gabana. Na rantse da Allah, ina sallah ina jin hajijiya na ɗiba na, ban taɓa sallan gawa ba. Da bincike yi bincike, wallahi daga Katsina suke, sun fito nema wa iyalinsu abin da za su ci, suka yi wannan accident ɗin. To banda wanda kafansu suka fita, wallahi wasu rugurugu suka yi, a buhu muka sa su aka ɗaure su. Maza sun fita nema wa iyalinsu halal. Wani fa mijinki in ya fita, wanda bai kamata ya zage shi ba sai ya zage shi. Wallahi akwai mijinki da in ya fita wani sai ya mare shi ma akan nema miki halal, duk fa baki sani ba. Mazaje mutanen da za a karrama su ne. Ai ba a banza Allah yake cewa walil rijali alaihin na daraja, maza sun fi mata daraja. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ba zai faɗi wannan abun a karan banza ba. Haba yar uwa, cinki, shanki, gidan da zaki zanna duk mijinki ya samu miki, amma kin gagara ki bashi nutsuwa. Na zo na sallaci ga wannan sati na yi bana halartar lecture a makaranta sati. Wallahi ina rufe ido na sai in gansu kawai, bana bacci. Kai sanda na yi rashin lafiya,